Manyan mata burin sai rayuwa ta inganta. Manyan mata ba sa so yara su ta ragaita. Manyan mata ba sa so mata su wulaƙanta. Manyan mata ba su bari rayuwa ta salwanta. Wannan shine manufar manyan mata. Wannan shine aikin manyan mata. Wannan shine burin manyan mata. Ilimin ya mace ilimin al'umma ne gaba ɗaya. Tarbiyyar ya mace tarbiyyar al'umma ce gaba ɗaya. Domin ita ce mai reno har ma da ba da tarbiyya. Don haka haƙƙin duk al'umma ne mu ba ta kariya. Mu bar ta ta je makaranta ta yi ilimi. Domin kuwa shi ƙaramin sani kukumi. Babu mutum sai in har yayi ilimi. Zai san sallah har ma yayi azumi. Manyan mata sai na kira ga kowa. Mata abokan zamanmu ne ba bayi ba, ‘ya'yan mamanar Ubangiji ne ba wai ba, kuma zai tambaye mu kansu hakan ban karya ba. Manyan mata na ta kira gunmu. Mu sauke daga haƙoƙinsu da ke kanmu. Domin ya haka shine ribar mu. Manyan mata na ta kira gun kowa. Kada ka yi kada ka bari a yi fyaɗe. Daga wata hanya da za a yi doɗe. Da illoli da yawa fa a fyaɗe. Yana saka ‘ya'ya mata maye. Da zuba da hawaye gun iyaye. Don haka na yi kira a kiyaye. Manyan mata na kare 'yancinku.